الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وأما قصة كلمات إبراهيم المذكورة أنها كذباته الثلاث.
Amma idan muka koma ƙissar kalmomin Annabi Ibrahim wacce aka ambata cewa hadisi fiyayyen talikai ya ce ya zukuru kazibatihi as-salas. Kazibatu, an kan ce kazibun ƙarya kenan fa ko? To menene wannan, ya za a fassara kazibatuhu as-salas a haƙƙin wanda ike annabi kamar Annabi Ibrahim, kakan annabawa? Don kar wani ya lallabo ya ɗauko wannan magana ya ce ai abin da ka faɗa Alƙali Iyad cewa su annabawa masumai ne, ba za su faɗi wata magana wacce ba ta daidai ba. Gashi Annabi Ibrahim an faɗa a hadisi an ce zai ambaci kalimatuhu as-salas, kazibatuhu as-salas, wato zantukansa guda uku.
المنصوصة في القرآن من حسنتان.
Wanda aka faɗi ƙwaya biyu a cikin ƙur'ani ma.
قوله إني سقيم.
Farko.
بل فعله كبيرهم هذا.
Ta farkon shine da Allah ya ce fa nazara nazaratan fin nujum qala inni saqim, ba ni da lafiya. To wannan kalma in an bibiye ta aka je aka samu Annabi Ibrahim lafiyarsa kalau, ya ce ba shi da lafiya, to danja ta afku a nan gurin. Ya za a yi da wannan gada da aka shirya ga shugaban annabawa cewa duk wanda zai tsallaka i tabbatar cewa shugaba masumi ne, bai taɓa faɗa saɓani ba? To ya za a yi da wannan kalma? Da kuma kalma ta biyu, lokacin da ya faɗa aka zo ana bautar gumaka, ce watallahi la'akidanna asnamakum ba da an tuwallo mudbirin. Wallahi sai na karere gumakan nan, na rushe su gaba ɗaya. To kuma da aka zo aka tambaye shi, tunda waɗansu sun gan shi sun ji sanda yake faɗa, suka ce sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai Ibrahimu ne duk karya gumakan nan, kacaccala su. Aka zo aka ce da shi man fa'ala hadha bi alihatina, waye yawa gumakan mu haka? A ansa da ita shi bayarwa sai ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Wannan na gaban da kuka ga an rataya masa gatari a wuyansa, shi karya gumakan nan na baya. Fas'aluhum, ku zo ku tambaye, ku tuhume shi, amma in kanu yandiku suna magana. A tambaye shi, ku tambayi gunki, shine karya su, ni ba ni ba ne. Don
وقوله للملك عن زوجته إنها أختي.
Da kuma faɗin Annabi Ibrahim kan sha'anin iyalinsa mai ɗakinsa, sai suka zo wannan fada ta wannan sarki da yake ƙwace mataye. Sai ya ce inna ha ukhti. An kace matarka ce a ƙwace ta, an kace ‘yar uwarka ce shikenan ka wuce. Annabi Ibrahim sai ya ce inna ha ukhti, ‘yar uwata ce, alhalin kuwa matarsa ce. To waɗannan kalmomi uku ya za a yi da su? Ko kurin dan ka iya larabci abin da aka rubuta shi za ka faɗa? Ba za ka iya ba.
فألم أكرمك الله.
Kai sani Allah ya girmama ka.
أن هذه كلها خارجة عن الكذب.
Duk waɗannan ukun ba ƙarya a ciki ko ɗaya. Ka ji ilimi. To shi ne fa rigima fa da ake ta fama a zamanin nan fa. Kar ka daɗa ka karaga.
Wannan in shi ne bala'in zamaninmu. Waye yake da damar da zai zo yanzu dai kaji Alƙali Iyad, gashi an faɗa kazibatuhu a salas, gashi ya ce inni saqim, ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza, kuma shine wanda izo irushe su gaba ɗaya. Ya ce matarsa ‘yar uwarsa ce, amma yanzu ga masana ilimi, ba masana fassara ba.
نعم.
Yawwa.
نعم.
Ba masu fassara larabci ba, masana ilimi. Ina cewa kullaha kharijatun anil kadhib, ba ɗaya da aka yi ƙarya a nan. Yawwa.
لا في القصد ولا في غيره.
Ba da nufi ba, ba kuma da wani nufi ba, babu magana ƙarya ko ta gamin gafara a nan gurin, babu.
وهي داخلة في باب المعارض التي فيها مندوحة عن الكذب.
Tana cikin babin ma'arif, shine jirwaye da kamar wanka. Wannan fa ana faɗar zurfin ilimi ne na masana, za su gaya ma makama ta farko. To ai akwai makama ta gaba, akwai makama ta gaba, akwai ta gaba da nan. Zan sha'anin Allah malam, da'irar ilimin Allah da mu'amalar da Allah yake da manya-manyan bayinsa, ɗan adam ya isa ya shiga? Ai ba ma manya-manyan bayin ba, har waɗanda aka san suna ba a ma shiga tsakanin Allah da bayinsa. Kuma aikin Allah ban tsoro ne da shi. Shehu yakan da yawa, shehi nan yakan gaya mana, ya ce ai ko ba komai ganin tasarrufi da aikin Allah ya isa ka ji tsoronsa, ya isa wannan kibriya nasa na tashin hankali. Ko annabi ne kai ka sun kuya masa, ka sun kuya masa. Babu irin aikin da shugaba bai yi ba don ya nuna wa mutane yadda za a iya mu'amala da Ubangiji, yadda za a yi mu'amala da Allah malam. Yanzu gashi annabin Allah ne, kuma gashi shi shugaban da'irar annabtar haka ya faɗa. To amma ashe duniyar ilimi sai an bi ta a hankali, ba a yi mata garaje. Ballantana mutum ya ɗauko garajensa ya raba shi zuwa halarar zatin manzan Allah. Wane mutum? Wallahi idan Allah ya dinga babbake shi tun a nan duniya har sai an wayi alkiyama bai daina babbaka shi a wuta ba. Ya kashe shi da wutar istidraji, ya kashe shi da wutar hijabi, ya ɗauka ma taraki yake samu, ya ɗauka ma lafiya yake samu. Yasa ka ji Ubangiji yana cewa an ta haɓa da amalukum wa antum la tash'urun. Ba za ku gane ba, amma a lokacin da kuka yi hakan wuta ce nake babbaka muku ba ku sani. To shine. To a makama ta farko Alƙali Iyad sai ce wannan zance da Annabi Ibrahim ya faɗa ina cikin babin ma'arif, shine jirwaye da kamar wanka, shi ba ƙarya a ciki. Ya ce wanda a cikinsa akwai kaucewa ga barin ƙarya.
أما قوله إني سقيم.
Amma faɗin Annabi Ibrahim da ice ba ni da lafiya.
فقال الحسن وغيره.
Sai Alhassanu da waninsa sai suka ce ma'anar da Annabi Ibrahim ya ce inni saƙimun, Ai ni nan gaba ma rashin lafiya ce za ta kama ni.
معناه سأسقم.
Ai manduhatun an wannan yana cikin ma'arid wanda akwai manduha, shine akwai kaucewa ga barin ƙarya. Yanzu za ka ce tun da ka zo duniya har ka mutu ba za ka taɓa rashin lafiya ba? A mutum bai isa ba. Ai kishiyoyin junan nan guda biyu da Allah ya halicci ɗan adam, to wallahi a cikinsu zai rayu har ya mutu. Ka ce tun ran da aka haifi mutum aka haife shi har ran da zai mutu ba zai taɓa yin baƙin ciki ba, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kuma ba zai ce tun ran da aka haife shi baƙin ciki zai ta yi har ya mutu, shi ma ba zai yiwu ba. Ba za ka ce tun ran da aka haife ka har ran da za ka koma ga Allah lafiya za ka yi ta yi ba ka rashin lafiya ba. Yau in ka yi lafiya ka jira gobe, Wataran sai ka tashi da wani abin sam sam ma baka ankara wannan abin zai same ka ba. To rashin lafiya kenan. To Annabi Ibrahim sai ya faɗi haka. Dole sai mutum ya yi rashin lafiya.
أي أن كل
Rashin lafiya dole ne, samu za a samu, wataran kuma za a yi rashi. Haka yake.
أي أن كل مخلوق معرض لذلك.
Ai kowane abin halitta abin bijirarwa ne ga wancananka.
فاعتذر لقومه من الخروج معهم إلى إيدهم بهذا.
To sai ya ɗauko wannan kalma ta ma'arizu, sai ya saka ta a gurin mutanensa, ya gaya musu, ya ce ni fa ban da lafiya, amma abin da yake nufi ta yiwu nan gaba in yi rashin lafiya. Tunda dai ba shi da yaƙinin cewa daga wannan rana har i koma ga mahaliccinsa ba zai rashin lafiya ba. Aka ce wannan ina cikin ma'arif. An samu daga su magabata da yawa suna yin irin wannan. An ce ko al'imamul Hassan Albasari ne, idan yana cikin wani aiki a gida, sai aka zo aka ce a je a ce baƙi sun zo ana sallama. To shi kuma baya son ya fito, sai ya ce a ce a duba masallaci. Iya abin da za a faɗa kenan. To yana nan a gidan, fitowa ne ba zai ba. To sai a ce a gaya muku ku duba masallaci. To in kuka ya ce baya nan? Ai ba kaga wannan yana daga cikin ma'arif, jirwaye da kamar wanka, wanda hatta kuma a cikin sha'anin ilimin yan balaga ɗin nan, mutum ya yi ma wani abu, ka zo da niyyar waƙa kai ta faɗar wasu siffofi, kai ta jefa masa zambo, in ya kai ka kotu sai ya ce sunan wa na faɗa? Na kira sunansa na ce shi ɗan kaza kaza ne, ni waƙa ta nake yi. To shi kenan ya ce to kaji malam bai faɗi sunanka ba. Sai ya koma ya je ya kuma ƙarawa ma, tunda ai bai faɗa ba. To shi ma sai ya ce a je a duba masallaci. To in kun duba masallaci za ku ga bayanan ko sai ku yi tafiya ku. Haka daga malamai duk sukan yi irin wannan. Ko a zo karatu ɗalibai an taru, shi kuma baya son yin karatun, ce jama'a yau sai dai haƙuri, yau da jikin na tashi. To da me ka tashi dama? Sai ka ga an tafi ana siyo, malam ne yau da jikin ya tashi, sai a lemo da ayaba ana kawo masa. Ko ya ce da kan ya tashi. To da ma da kafa ka tashi ko to wannan ma'ariz ne. Aka ce irin wannan ne Annabi Ibrahim ne.
نعم. وقيل
Wata maganar aka ce
بل سقيم بما قدر علي من الموت.
bari dai ba na jin daɗi saboda abin da aka ƙaddara gare ni na mutuwa. Ka zauna ka nutsu, ka tuna cewa yanzu yadda kake cikin fankan nan, kake cikin esin nan, akwai ranar da za ta zo kana cikin ƙasa an jera ma tukwane aka. Billahi lazi komai farin cikin da kake sai ka ji wani zazzaɓi na ma'ana ya kama ka. Ka tuna, tunawa za ka yi tunani na hakika. Ka tuna cewa watan wata rana ko yaushe ne, ko yaushe ne za a kama kama a saka ka a ƙasa, a mai da ƙasa a danne a rufe, kuma babu wata rana da aka ce za ka tashi, sai kuma abin da hali ya yi, sai ranar da mai ikon ya ce kowa ya tashi. Tun masu kai ka suna kama kama suna sa ka a cikin ramin nan, har sai su ma kowanne an sa shi a ramin. Sai an wayi gari duk wanda isan sunanka a duniya ya mutu. Ka koma gaiba yadda ka fara ɗin nan. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
الله.
Haka mutum zai kare. To Annabi Ibrahim sai aka ce wannan kalmar ta ma'abota hankali ce. Ka tsaya ka tuna ran da za ka me zai faru. Ka kalli kaburbura suna kwakwance, ka tuno akwai ranar da kai ma fa akwai naka yana nan a hakan nan kai ma. To sai ka ji wannan gigitar.
In kai ga baka ji gigitar ba, to ba tunani kai ba, wani hayali ne kawai zo ma ya tafi.
وقيل.
Wasu kuma malaman suka ce Annabi Ibrahim abin da yake nufi da inni saqimun, ni ban da lafiya.
سقيم القلب بما أشاهده من كفركم وإنادكم.
Ai ba ni da lafiya ne saboda abin da nake gani na yadda kuke yi wa Allah tawaye. Duk mutumin kirki na Allah idan ya ga ana saɓon Ubangiji hankalinsa tashi yake. Duk wanda ike na Allah in ya ga masu saɓon Allah damuwa yake yi. Ya ga ana keta hurumatun lahi, wallahi zazzaɓi ne sai ya kama shi, sai ya ji babu daɗi. Alamar imani kenan. To.
وقيل.
Wata maganar aka ce,
بل كانت الهمة تأخذه عند طلوع نجم معلوم.
Akwai wani zazzaɓi da yake kama shi yayin hudowar wani tauraro abin sani, ya ka ce fa nazara nazaratan fin nujum. Da ya kalli wannan tauraron ya fito sai ce kai, to wannan tauraro da ya fito fa alamar lokacin zazzaɓin nan nawa ya kusa. To kaji wannan, kaga ilmin nujum, kaga ba dama a ce za a ce a soke waɗannan abubuwa. A'a, ba za su soko ba. Ai ulumu ne, ilmai ne kala-kala da kaji Ubangiji ya tsara tsarin halitta mala. Waɗannan taurari da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halitta, duk akwai hikimar halittarsu. Ka gani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ya ce ya ƙawata sammai ba? Zayyana sama a duniya bi zinatil kawakib, mun ƙawata ta da adon taurari, zinatul kawakib. To yanzu da Allah ayan nan ai tana nan ana karanta ta, kuma tana nan tana aiki. Yanzu mu da muke rayuwa a cikin garuruwan nan namu, da daddare in ka ɗaga kanka taurarin ƙwaya nawa zaka gani? Yanzu mu muna ganin taurari ma? Ai ka ga da yawa, ka ga 10 ko 20. Taurarin sama ku sun fi biliyan 1000. To ma'ana Ubangiji aka gama akwai inda ma ke cewa wazayyanna halin nazirina, saman nan mun ƙawata ta ga masu duba, ga masu sa ido su duba. To ma'ana wannan idan ake nufi kurin ka ɗaga kai ka ga hasken taurari kurin, shikenan abin da Allah yake nufi. Ai wazayyanna halin nazirina tafi ƙarfin haka malam. Mu yanzu da ƙura da gurɓata yanayi da kuma ƙura da injina da hayaƙi da menene ya kare su ma, ina ma sai mu ce aya bata aiki yanzu? Kaga ba za mu faɗa ba. To su nujum akwai, kaji Allah ya faɗa ce wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna, wa bin najmi hum yahtadun. Malam, ulumu ne masu zurfi, ulumu ne masu zurfi. Duk daga jikin waɗannan kaji ana ta karatu an yau ɗin nan, yau Juma'a, a wace sa'a, sa'ar lokaci, a wani tauraro sa'a ta farko ta kama. Duk masana ilimin za su gaya ma lokaci kaza ne, lokaci kaza, lokaci kaza. Duk waɗannan ulum ne. Kaga ai cewa tun da iga tauraron ya ce to lokacin rashin lafiya ta yazo. Ilimi ne. Ko da shari'a da ta hana dan kar a je a fada cikin tashin hankali ne. Shi yasa Kamilu Zati da ya zo sai bai kai mu nan gurin ba, sai kai mu wata hanya wacce ba za a bi nan gurin ba. Ƙwarai. Yana ganin tauraron nan ice haka, ce inni saqim, rashin lafiya fa to lokacin ta ya kusa. Za a zo baitul marad, gidan ciwo, a sa'a kaza da sa'a kaza. Haka ne, akwai wannan ulumun suna nan, amma dai saboda sukan haifarwa da mutane wasu abubuwa, shi sa kwata-kwata aka shari'a ba ta ƙarfafi gwiwar mutane akan tsaya kan wannan ba.
فلما رآه اعتذر بعادته.
Yayin da ya gan shi, ya ga tauraron, to fa sai ya hanzari saboda al'adan nan tasa, sai ya yanki hanzari ga mutanen, ke ni ba inda za ni, saboda na ga tauraro kaza ya fito, Ni kuma in wannan tauraron ya fito lokaci ne da zan yi rashin lafiya.
وكل هذا ليس فيه كذب بل خبر صحيح صدق.
Kaga dukkan wannan babu ƙarya a cikinsa, ba bari dai labari ne wanda yake ingantacce kuma na gaskiya.
وقيل
Wata maganar aka ce,
بل أراد بسقم حجته عليهم وضعف ما أراد بيانه لهم.
Bari dai ya bijiran musu da raunin hujjarsa a kansu da kuma raunin abin da yake nufin bayaninsa gare su.
من جهة النجوم التي كانوا يشتغلون بها.
Na daga jihar taurari waɗanda suka kasance suna shagaltuwa da ita.
وأنه أثناء نظره في ذلك وقبل استقامة حجته عليهم فيها لسقم ومرض.
Kuma cewa shi Annabi Ibrahim a tsatsakin dubansa a cikin wancananka da kuma kafin ya tsayan musu da hujja a kansu a cikin halin rashin lafiya ike da kuma damuwa.
مع أنه لم يشك هو.
Tare da cewa shi Annabi Ibrahim baya kokwanto.
ولا ضعف إيمانه.
Imanin Annabi Ibrahim baya rauni.
ولكنه ضعف في استدلاله عليهم.
Sai dai cewa ya raunana ne ta hanyar kafa musu hujja, ya tsaye da hujja a kansu.
وسقم نظره.
Dubansa kuma ya samu rauni.
كما يقال حجة سقيمة ونظر معلول.
Kamar yadda Kamar yadda Larabawa sukan ce idan an faɗi hujja mai rauni sai a ce hujja ce saƙimiya, ko kuma duba ne wanda yake mai rauni, wanda yake mai illa.
حتى ألهمه الله باستدلاله وصحة حجته عليهم بالكواكب والشمس والقمر.
Har sai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya musu ilhama, ya wa Annabi Ibrahim ilhama ta hanyar tsayan masa da hujja da ingancin hujjarsa a kansu da taurari. Da ya ga tauraro sai ya ce haza rabbi, wannan shine Ubangiji na.
الله.
Wa shams, ya ga rana, ice ita ce Allah. Ya ga wata, ice shine Allah. Duk kuma za a zo a yi magana akan meye hikimar da ya faɗi haka.
ما نصه الله تعالى.
Abinda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nassanta shi a gare mu.
وقدمنا بيانه.
Muka gabatar da bayaninsa a baya.
وأما قوله بل فعله كبيرهم هذا.
Amma faɗin Annabi Ibrahim da aka ce wa irusa mana gumaka, sai ya ce ai babban su ne irushe su wa'annan gumakan.
نعم. الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
فإنه علق خبره بشرط نطقه.
Ka gani, ce ya rataya labarinsa da sharaɗin furuci. Fas'aluhu, ku tambaye shi gunkin, in kanu yanɗiƙuna, in suna magana. To yana nufin in suna magana shine irugurguza su. To in baya magana fa, ba shi ya rugurguza su ba, ni ne nan na rugurguza su.
الله أكبر.
Amma tun da magana ma ta gagara, har kuma kwa bauta masa.
الله.
Ai al'adu a duniya da yawa mala.
نعم. كأنه قال
Kamar yana cewa
إن كان ينطق فهو فعله.
In yana magana aikinsa ne.
على طريق التبكيت لقومه.
Ta hanyar ƙurewa ga su wa'annan mutanen nasa.
وهذا صدق أيضا ولا خلف فيه.
Wannan gaskiya ne kuma babu saɓani a cikinsa.
وأما قوله أختي.
Amma da ice da sarkin nan ita wannan matatawa ‘yar uwata ce.
فقد بين في الحديث.
Ya bayyana a cikin hadisi.
وقال فإنك أختي في الإسلام.
Ya ce, Eh, da suka yi gaba ta ce ka ce gani ‘yar uwarka ce, ya ce a addini ke ba ‘yar uwata ba ce? Ai duk musulmi ‘yan uwan juna ne.
الله أكبر. وهو صدق.
To kaga wannan ai gaskiya ne.
والله تعالى يقول
Gashi ma Allah yana faɗa Ƙur'ani,
إنما المؤمنون إخوة.
Su mumune ‘yan uwan juna ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya su mumune.
Kaga Allah bai ce innamal mu'minuna ikhwanun ba, sai ya ce ikhwatun. Ikhwatu ko su ne wanda suka fito ciki ɗaya, ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, duk ikhwatu ne waɗannan.
فإن قلت
To idan ka ce
فهذا النبي صلى الله عليه وسلم قد سماها كذبات.
To ai kaga yanzu to kuma an duk an faɗi hujjojin wannan, to yanzu ka ba mu ansa, ya aka yi shugaban da'irar halitta gaba ɗaya sai na Rasulullahi da ya tashi zai bayani sai ya ce ya zukuru kazibatihi. Ya shugaba ice kuma wa'annan kalmomi kazibatu.
وقال لم يكذب إبراهيم إلا ثلاث كذبات.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa yin sarefa ba sai dai guda uku.
وقال في حديث الشفاعة.
Ya faɗa a cikin hadisin ceto.
ويذكر كذباته.
Manzo Allah ya ce zai ambaci kazibatu nasa.
فمعناه أنه لم يتكلم بكلام صورته صورة الكذب وإن كان حقا في الباطن إلا هذه الكلمات.
Ma'anar wannan Shugaba sallallahu alaihi wasallam ake cewa ma'anar wannan cewa Annabi Ibrahim bai taɓa yin magana da wasu kalmomi ƙwaya wasu kalmomi ba da suke nuna siffarsa haƙiƙar zancen gaskiya ne, amma siffar zancen yana nuna kaman ba gaskiya ba ne. To Annabi Ibrahim tun da yake a duniya sai sau uku ya taɓa yin haka. Sau uku ya taɓa yin ma'ariduma, ya faɗi abin da gaskiya ne amma a siffarsa ta wata ma'ana daban. To shi ne sau uku ya taɓa faɗa haka.
ولما كان مفهوم ظاهرها خلاف باطنها أشفق إبراهيم عليه السلام بمؤاخذته بها.
Yayin da mafahumin zahirin zancen waɗannan kalmomi ya zama ya saba da baɗininsu, akan haka Annabi Ibrahim yake tsoron to yanzu in Ubangiji ya tambaye ni me yasa na faɗa haka, ya zan ce mar ranar alkiyama? Manzo Allah ne faɗa idan an zo an ce da Annabi Ibrahim ceto muke so, manzo Allah ya ce a nan gurin ya zukuru kazibatihi a salas, a nan zai ce ni da na ce mata ta yar uwa ta ce, na ce na karera ya gumaka, kuma na ce babban su ne karya su, kuma sannan lafiya ta kalau na ce inni saqim, duk da cewa gaskiya ne ina tsoro kar in je halara ta yi min magana kan wannan. Malam sai an je gun Kamilu Zati, sai a je a ce, ya ce me kuke so? Ce ceto muke so. Sai ce ana laha. Ce ana laha, yau ni ne da magana, yau komai buwayarka komai martabar da ka samu a gun Allah bayana za ka dawo sai abin da na hukunta yau. Haka za a yi. Haka za a yi. To a nan gurin ƙarfin jalalarsa ne isa ma ya faɗi haka, saboda ai zai faɗi maganar ceto ne, zai faɗi maganar buwayarsa a filin alkiyama. To wannan gurin da kaji shugaba ya ce ya zukuru kazibatihi a salas, wato wani yare ike da sirrin izzan nan da Allah ya bashi. Wannan yaruka ne, zantuka ne masu yawa malam, wanda a nan gaba duk za mu shigen irin wannan. To saboda haka manzo Allah ya ce zai faɗi irin waɗannan, an je kuma shi Annabi Ibrahim zai ji tsoron kada Allah ya tambaye shi akan waɗannan. Shi ko manzon Allah shi da aka ce wa mayan duk anil hawa, shi ya faɗi magana ma haka kurun ba gaira ba dalili ya faɗe ta ba da izinin halara ba, bai taɓa faɗa ba. Kaji fa. To mu je.
Wa amma hadisu.
To amma to yanzu an gama da wannan magana. To yanzu idan ka dawo wani hadisi da ake cewa
na'am. Kana annabi sallallahu alaihi wasallama idza arada gazwatan warra bi ghairiha.
Masu ruwayar hadisi ne suka ruwaito.
Suka ce idan shugaba ina nufin zai tafi yaƙi, yaƙin nan a hanyar gabas za a je, garuruwan gabas za a je. To manzan Allah sai aka ce warra, sai ya ɓoye gabas ɗin, sai ya faɗi yamma. Warra bi gairiha, sai ya rufe inda za shi, sai ya faɗi wani gurin da kuma ba nan ya ce za shi ba. To shi kuma wannan a magana cewa manzan Allah ma'asumi ne, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To ya su sahabbai da suka zauna da shi, gashi sun ce idan yana nufin za shi yaƙi, to sai ya faɗi wani gurin, amma ana tashi sai a yi wani gun kuma. To ya wannan magana take?
نعم. فليس فيه خلف في القول.
Ba alƙali ya ce a nan ba wani saɓani, daidai ke faɗa.
إنما هو ستر مقصده لئلا يأخذ عدوه حذره.
Wannan satarul maqasadi ne. Yana suturce manufa ne don kada abokan gaba su shirya. Yana cewa za shi misali Najar da safe a take a gurin ma munafukai za su kama hanya. To ku shirya, gashi nan fa zai taho wajen ku za a zo. To gudun wannan, idan garin a gabas yake, to sai ya dinga labarin za mu je nan yamma za mu. To sai su tafi su je su ta gaya wa mutanen yamma, wasu su rabu su je gabas su ce ku yi zaman ku lafiya, ba abin da zai same ku, yamma za shi can hanyar wani gari za shi a yamma. To ana tashi sai a ga yayi gabas kuma, sallallahu alaihi wasallam.
لئلا يأخذ عدوه حذره.
Dan kada abokin gaba ya shirya.
وكتم وجه ذهابه بذكر السؤال عن موضع آخر والبحث عن أخباره والتعريض بذكره.
To kaga fa da ana yin fa abin da za a kama ne dan a samu kowa da kowa a yi anko wajen fahimtar lamarin annabi. Amma ban da haka, ina ruwan shugaba da cewa dan za shi dan zai yaƙi mutanen gari kaza sai ya ɓoye manufarsa, ya faɗa ya gaya waɗansu. Ran da zai je yaƙin da ifi kowane yaƙi tashin hankali da bala'i, da inda an yi wannan yaƙin to shugaba bai taɓa yin yaƙi kamar sa ba, shine yaƙin Tabuka. Ran nan ya yi tauriyar cewa ita Tabuka zan tafi, Tabuka za ni. Rum ne sun haɗu, Rumawa. Malam, janjamin da suka yi ba a taɓa ganin janjami a duniya kamar wannan ba. Ya kuma gaya wa sahabbai ya ce Rum za mu tafi, abin nan za mu tafi Tabuka, kama hanya ku zo mu tafi. Ina ruwansa? Shi da aka buga masa tam a bayansa aka ce tawajja haisu shi ita fa innaka mansur. Ai wannan duk ilimin Allah ne malam, sai dai ka haƙura wallahi ka ce mun sallama maka. Inda Allah ya ce wada'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira, wannan izinin fa kawai akan sa ake tafiya. Ba wai abin da kai kake ganin wai larura ake tsoro kar su je su shirya su ɗauko makaman mana. Da sahabbai suka ce mu mun haƙura ya Rasulallah, mu an haƙura a zauna ɗin, mu zauna kan mu tafi. Malam sai suka ga ya nufi hanyar Uhudu shi kaɗai. Wallahi shi kaɗai zai tafi fagen yaƙin. In aka je ran nan za a ga yaƙin da ba a san irinsa ba. Suka ce ya Rasulallah, ya ce in ɗaura wannan kuma in cire su ba a raba tsakanin ƙarya da gaskiya ba. Ai ko ya yi tauriyar ya ce can za shi ko ina, ba don shi yake yin wannan abun ba. Mu yake gaya wa duk al'amuranmu mu dinga yin su a tsanaki, mu dinga yin sirri a cikin al'amuranmu, mu dinga yin kaza. Amma shi na ruwansa. Ranar tafiya Tabuka cewa i Tabuka za a tafi, in akwai munafukan su tafi su je su haɗu da su ma su je su haɗu. A lokacin kuma kana jin dai mai ruwaya ina cewa sahabbai sun ga an musu wata imtihani a ran nan, saboda shi alƙalin halara ne malam. An yi noma, an yi Kayan an yi ainihin wato za a yi 'ya'yan itaciya duk an shirya za a yi girbi. Malam, lokacin nan shugaba ya ce za mu tafi Tabuka, za mu je Tabuka. To kuma in an tafi Tabuka da an yoyi an tafi, su waɗannan kayan noma ya za yi da su? Lalacewa za su. Shugaba ya ce Tabuka zan tafi, ku zo mu tafi. Su lalace a basu, ku zo mu tafi. A nan aka nuna wa Allah ya gaya masa ya ce a bar kayan itaciyar a tafi a haka, don a nuna mana baya in mun zo duk maslahar duniya in ta karo da sirrin annabi ka rabu da wannan maslahar ta. Haka suka bar wannan kayan suka tafi. Aka je kuma to ba a yaƙin ba, a nan suka dinga ganin irin tafiyar da Hadiru ya da Sayyidina Musa. A ran nan aka yi abin da Hadiru ya yi wa Sayyidina Musa dangane da abin da annabi ya yi wa sahabbai a tafiyar nan kamar akwai ne da babu. An ga ajaibu, an ga ajaibu na ban mamaki, wanda a nan ne kaga abin da ya faru. Ka Abu Dan Malik yake cewa to yanzu gashi shugaban halitta ya ce Tabuka za a tafi. Da idin ga shiri, idin ga ƙoƙarin zai shiri tun ana saura wata guda, ina sai gobe, sai gobe, sai gobe, har sai da aka zo ana gobe fa manzon Allah zai tafi. Shi ko bai yi komai ba. Ya ce ina cewa to da yamma bari in je in siyo kayan tafiya in shirya, bai yi ba. Ya ce ina gida a kwance ba sai na ji shugaban halitta ya fito ba, za a tafi, to bari in maza in shirya, bai shirya ba. Duk Allah ya fito da wannan don mu san kima shugaba. Sai da shugaba ya yi tafiya, ta yi tafiya, aka kwana ɗaya, aka kwana biyu. Ka Abu ya ce in na buɗe ido na sai munafukai, sai yara, sai mata, ni kuma gashi ba munafiki ba ne. Ce na shiga uku, ina zan sa kaina? To ran nan sai zuciyarsa ta gaya masa ta ce kar ka damu, yawan fa mutanen da aka tafi da su ya kai mutum 30,000. To yanzu a 30,000 ta ina annabi zai gane da kai ko ba kai? Ta ina zai gane da kai ko ba kai? Wannan shine labarin da zuciyarsa take gaya mar. To a lokacin Kamilu Zati yana jinsa. Sai da aka je filin Tabuka an zazzauna, malam Kamilu Zati ya ce ma fa'ala Ka'abu ibn Malik. Nan na duba akwai sauran mutum ɗaya da bamu taho da shi ba. Ina akwai sauran mutum ɗaya. Wannan idan da yawa baya masa yawa. Ya duba ya ce akwai ragowar ɗaya fa ba mu taho da shi ba. Kuma ya ce waye? A ce Ka'abu ɗan Maluku ne, yana ina? To wannan kaji irin siffar aikin idan annabi ko? Da kaji Ubangiji yana cewa wannan idan nasa Allah ya rantse da ganin nasa. Ma zagal basaru wa ma daga. To a nan wani sahabi yake cewa nan muka dinga mamaki. Manzo Allah ya ce to yana ina? To wani sahabi ya ce ai kaza kaza, ai kuɗi ya samu ne shi sa kaza kaza. Wani sahabi ya ce a wallahi wannan na Allah ne ya Rasulullah, na Allah ne, akwai dai dalilin da ya sa bai taho ba. Kaga aka yi wannan dan a nuna musu ƙarfin sha'anin shugaba. Sannan aka ce sai ga wani can kuma tazulu bihi sara.
Na'am.
Shi kuma an bar shi a baya, ana zaune ga can ya to kaman kwaye gero dan kankanta saboda nisa. Sahabbai suka ce kowaye wancan ya Rasulallah? Ga dai wani can abu yana dan tahowa hakan nan, amma ba a gane kowaye ba. Ya ce wannan Abu Haisama ne mana, ko ba kwa ganin sa? Nan aka gane ƙarfin hasiya ta manzan Allah. Wannan shugaba malam da akwai aiki malam.
Akwai aiki. Isa kada a yi ƙasa a gwiwa wajen yi masa lati. Kar mu yi ƙasa a gwiwa. Kuma duk abin da za mu yi, mu dinga laluban mai shugaba ya ce a yi a kan wannan abu. Abubuwan da ya ɗora mu a kansa mu dinga bin su. Ya ce mu dinga kyautata wa 'yan uwanmu, mu kyautata musu. Kyautata musu. Mu dinga sauƙaƙawa, mu dinga tausasawa. Wannan al'adarsa ce, ka tausasa ɗin da cewa fa a bayanka nake ya Rasulallah, kai nake bi. Za ka ga mu'amalar da za ka yi da Allah. Ƙwarai. To duk wannan abin da kake jin ana faɗa ba wai don wani wai abokan gaba ko su shirya ko kaza za su fi ƙarfinsa ko menene, duk ba wannan ba ne. Aiki ne kurun na ƙudubu da'iratul wujudi. Sallallahu alaihi wasallam.
والتعريض بذكره.
Da kuma wato jirwaye da kamar wanka da ambatansa.
لا أنه يقول تجهزوا إلى غزوة كذا أو وجهتنا إلى موضع كذا.
Ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ba yana cewa ne ku shirya za mu je gari kaza ba. To da sai a ce ai a nan gurin aka samu sabanin. Ba cewa ke gari kaza za mu ba. Kawai cewa zai labarin ɓangaren yammacin nan me ake ciki ne. To shikenan sai munafukai su ɗauka can garuruwan da suke, to su bi garuruwan garin suna gaggaya musu.
أو وجهتنا إلى موضع كذا خلاف مقصدي.
Ko kuma shugaba ya dinga cewa gari kaza za mu je kuma a tashi ba a je garin ba, to ai da shi ne za a ce an samu saɓani.
فهذا لم يكن.
Ai ba a taɓa yin haka ba.
والأول ليس فيه خبر يدخله الخلف.
Shi ko wannan na farkon ai babu wani saɓani da yake shiga cikin wannan zance.
فإن قلت.
To idan ka ce,
فما معنى قول موسى عليه السلام وقد سئل أي الناس أعلم؟
To Menene ma'anar faɗin Annabi Musa alaihi salam da aka tambaye shi ayyun nasi a'lam, sanda ya zo ya kira ga Allah, ya dinga kiran mutane, ina musu wa'azi, ina gaya musu zancen Allah da zuciya ta annabta mala. Wani ya ce, kai, a duniya kwa za a samu mai ilimin ka ya Musa?
الله أكبر.
A wata ruwayar a ce za a samu mai ilimin ka? Sai ya ce la. A wannan ruwaya kuma sai ya ce ayyun nasi a alamu, wai shin a duniya wa ifi kowa ilimi ne ya nabi Allah? Eh?
نعم.
Baƙala.
قال أنا أعلم.
Sai Annabi Musa ya ce ana a'lamu, duk duniya ba mai ilimi na yau. La haula wala quwwata illa billah.
الله أكبر.
To nan sha'anin Allah ne. Allah zai kirawo mu ce ku zo ku ga yadda ake yi, ku zo ku ga lamari. Kujerar shugaba ce malam. Ai ita aka kunna fitilarta a lokacin nan dan a ji motsin sha'anin annabi. Ya ce ana a alamu, na fi kowa ilimi, duk duniyan nan bai ba mai ilimi na. To fa daga nan sai
فأتب الله عليه ذلك إذ لم يرد العلم إليه.
Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya zantar da Annabi Musa saboda bai mai da ilimi zuwa gare shi ba.
الحديث.
Karanci hadisi da tsawonsa.
وفيه.
A cikin wannan hadisi.
قال بل عبد لنا بمجمع البحرين أعلم منك.
Sai Ubangiji ya gaya masa ya ce bal Musa tsaya, akwai wani bawanmu bi majma'il bahrain, a can majma'ul bahrain, ka je ka same shi, za ka ɗau wani darasi a gurinsa, za ka ɗau wani karatu. Bismillah, ka kama hanya, ka kama hanya ka tafi. Kuma ba a gaya masa sunansa ba, ba a ce da shi a gu kaza ba, ba a ce ka kama hanya ka je dai majma'ul bahrain.
وهذا خبر قد أنبأ الله أنه ليس كذلك.
To kaga labari ne wanda Ubangiji ya ba da labarin cewa ba haka wannan abu yake ba.
فألم أنه وقع في هذا الحديث من بعد طرقه الصحيحة.
Kai sani. To a ce shi wannan hadisi, to shi ma wannan Alƙali Iyad ya kawo wannan hadisin ne cewa yanzu Annabi Musa da ice ana a alamu, ni ne na fi kowa sani, to kuma aka ce tafi wajen wani bawa. To yanzu kamar an samu saɓani kenan a maganar Annabi Musa cewa zancen annabawa ana samun saɓani, shine Alƙali Iyad zai bayani a nan.
أنه وقع في هذا الحديث من بعد طرقه الصحيحة عن ابن عباس هل تعلم أحدا أعلم منك؟
Cewa Ka sani cewa ya afku a cikin wannan hadisi daga shashin hanyoyinsa ingantattu daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, aka tambayi Annabi Musa, yanzu Annabi Musa, ka san wani ɗan adam da ike raye a doron ƙasa a yau da ya kai ka sani ko ya fi ka ilimi? Annabi Musa sai ya ce la. To an ce wannan, to kaga in wannan ne ai ya zo da sauƙi, tunda a iliminsa aka ce iya iliminka ka san wani wanda ya kai ka ilimi. To ai kaga malamai ma suna faɗar haka ko? Shehu Tijjani ma ya faɗi haka.
رضي الله تعالى.
Ce da na san wani bawan Allah wanda zan je gurinsa in ƙara karatu, da na tafi gurinsa. Sahabbai ma sun faɗi haka, su sai na Abdullahi dan Mas'ud. Ke da na san wanda ifi ni sanin ayoyin Allah da littafin Allah, da na je gurinsa. Galibin malama duk haka suke yi don tawazu ga Allah. Su yi karatu, su yi karatu, suna neman kuma jakarsu tana nan a wuyansu. In na samu wani wanda ya fi ni karatu zan je gurinsa. Ƙwarai.
فإذا كان جوابه على علمه فهو خبر حق وصدق.
To kaga idan ya kasance jawabin Annabi Musa kan iliminsa ne, ya ce ni dai a sani na babu wanda ya fi ni ilimi a yau. To kaga gaskiya ne ko? Babu saɓani.
لا خلف فيه ولا شبهة.
Ba saɓani kuma ba rikici a ciki.
وعلى الطريق الآخر.
To kaga fa tun daga nan Ubangiji ya ce da shi to a tafi nema. Ita kanta tafiyar da Annabi Musa yi, wahalar da isha ba ya kaɗan ba ce. Ta tafiyar da suka gilma inda Sayyidina Al-Khadir yake, nan fa wannan majajjawar yunwa ta same shi. Laƙallaki na min safari na haza nasab. Wannan wahala ta isa, wannan wuya, na gamu da wahala a tafiyar nan. Aka zo fa aka fara bugawa tsakaninsa da Khadiru alaihi salam. Aka dinga al'amura, Allah duk ya gaya mana abin da suka yi. Kaji. Amma da ma'abocin kujerar ya zo fa. Eh? Shi cewa ima duk wanda yake da tambaya a cikin ku ya tambaye ni. Waye zai iya haka a duniya? Duk wanda yake bai san wani abu bai tambayin in gaya mar. In gaya masa yadda abin yake. Abun nan ya ci tara aka wuce wannan gurin. Ya dawo kuma ina inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. To kaji inda ananiyar take ta gaskiya. Inna atqakum. Shi Annabi Musa fa ce akai ka san wanda ya kai ka ilimi? Yace wallahi ban sani ba. Daga nan ya sha wahalar da in an dora ta akan dutse rididdigewa zai yi. Annabi Musa an yi majajjawa da shi a cikin wannan abu. Ya nabiyallah, a doron ƙasa waye mafi sani? Yace ana a alamu, ni ne mafi sani. To shikenan sai to ba shi ne ma'abocin wannan ba. Su sun zo ne wakilai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da shugaba ya zo fa, malam kaji salon da yayi dan ya gaya wa duniya gaskiya. Yace inna atqakum, wannan kum din tun daga kan Annabi Adamu har dan adam din da za a halitta na ƙarshe duk da mu yake. Inna atqakum wa a'lamakum billahi.
Ana. Wannan sai sayyidul wujud mal. Dukkaninku gaba ɗaya. Abu biyu ba wanda ya taɓa gani na ma'ana, da taƙawa da ilimi da Allah. To ilimin Allah ba ya fi kowanne tsada ba? Ilimin Allah, wa a'lamukum billahi, in ji sayyidul wujud ya ce ana, ni kadai ne nan gurin, ba wani a bayana. To me za a ce yanzu? Sai ga Allah yana cewa Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ce wallahi ya faɗi gaskiya, in dai kana so ka gane ko ni waye Ar-Rahmanu, to tambayi Al-Khabiru. Al-Khabiru annabi fa kenan. Kaga Al-Khabiru ba sunan Allah ba ne? An aka ce Al-Khabiru gwani fa kenan, wanda isan cikin abu da wajensa, ya san asirin ɓoye, isan abin da aka ƙulla na ƙasa, abin mamaki ya fito sama. To shine Al-Khabiru, na ciki da na waje, masanin komai. Manzan Allah ya ce kana so ka gane ni? To ga malami nan, gashi nan, ku tafi gurinsa. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Sai annabi. Allah kuma ya ƙara faɗa mana wa in tuɗi'uhu tahtadu. Kuma a nan aka yi bayanin cewa to kaga daga nan ita ma kujerar sai al-Khadiru an lumar da ita. To ai da aka ji annabi sai na Musa, ai ɗan limit ne aka bashi tsakaninsa da Khadiru alaihi salam. Ko daga fada Allah ce aka yi iya nan gurin za ka tsaya kai ma daga nan ku rabu, tunda ainihi kai ɗin ba kai ne abin bi ba, shi wanda za abin zai zo za mu faɗa mu ce wa in tuɗi uhu ta hatadu, za ku shirya, amma kai ba ka da idilaƙin ai tabinka, dole ku rabu. Dama halara ta ce a yi tambaya uku, in aka yi ukun ka ce ba za ku ƙara haɗuwa ba, ha za fi raƙu bai ni wa bai nika. Shi ko sai da lujudi ya ce ba zan rabu da ku ba hatta taridu alayil hauda, ai sai har sai kun zo bakin alkausara, na ba ku ruwa kun sha, na hau almaqamul mahmud, al'awwaluna da akhiruna kowa ya daga hannu ya nemi jinjina. To a ran nan sirrin maliki yawmiddin ya fito. Allah ƙara masa tsira da aminci. Isa komai Allah ya tura bayi gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu imani. Duk abin da zaka faɗa wa annabi, to in ka gama ka ba shi haƙuri, dan ya wuce nan gurin wallahi. Shirin Allah ne. Ai tun da isa masa suna Muhammadun nan, malam a sunan nan ya kamata a yi ta nazari. Muhammadu wa isa ka suna Allah ne, abin yabo, ƙur'ani yana yabansa, sama tana yabansa, ƙasa tana yabansa, ‘yan ƙananan yara suna yabansa, ƙwari da dabbobi da komai suna yaban annabi. Amma fa Allah ce yake duk wannan abin da kuka gani ban bashi komai ba tukunna, ni ma na bashi haƙuri, na ce zan dai bashi. Ka yi haƙuri, zan baka, wala saufa yuɗi ka rabbuka, zan baka dai. To wai shin wai me za a bashi ne yanzu? An ce faɗi me za a bashi, za ka iya faɗa? Za ka iya ba. Za ka iya ba. Gashi mashahidinsa sanda ina raye a duniya ga abubuwan da aka gani, sanda iwa fati ga abin da aka gani, yanzu da duniya ta tura nisa ya nisa ga abin da ake gani, yana ina cikin raudarsa ina shabbakinsa. Ka duba shekara ta 2023, masana suka ce iya abin da aka lissafa waɗanda suke shiga raudar nan suna gaisuwa suna assalamu alaika ya Rasulallah, mutum miliyan 280 ne suka shiga suka dinga gaida manzan Allah a gurin. Sun ce wannan abin kwata-kwata a miƙidarin hankalin duniya ba za ta yiwu ba a wata 12, saboda ba yankewa, kwarara kurin ake yi. Wannan a ce ga wani shugaban ƙasa nan In ya taho ana buɗawa, yana ganin ƙofar nan zai fashe da kuka. Sai ka ga yana sunkuyawa ƙasa. Allahu akbar. Kai yake malam. Shugaba ba wasa ba. Allah ƙara mana imani, ƙara mana sansa. Akwai ɗan uwa da yake muke karatu da shi a nan, Malam Husaini, shi ma yau Allah ya masa rasuwa. Allah ya gafarta masa. A tudun Yola yake da'iman, duk sanda za a yi karatun nan yana halartar karatun nan da shi ake yi. To yau kuma ya ansa kiran Ubangiji. To kaga lamarin Allah yadda yake, baka san sanda zaka tafi ba. To kakka sake ka tafi ba wannan shugaban nan. Allah in ka tafi haka ka shiga saharan nan ce wacce ba a fitowa kuma ba guzuri a hannunka, ba sai mutuwa ba. To in mutum ya tafi lahira bai tafi da manzan Allah ba, to bayan wannan mutuwa sai ya kuma wata mutuwan ma ta hatta asara da tashin hankali. To Allah ka ƙara mana son shugaba, Allah ƙara mana imani da shi, Allah ƙara mana imani da shi. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da iyalanmu gabaki ɗaya. Halin da muke ciki na ƙasar nan, Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo al'umma ɗauki. Allah ka kawo al'umma luɗufi, albarkacin wannan annabi mai girman daraja. Ita ƙasar nan tamu Allah kar ka wargaza mana ita, dan albarkar Sayyidina Rasulullahi. Garin nan namu na Kano Allah kar ka wargaza mana shi. Duk abin da zai zo ita da hankalin al'umma garin nan, ya Allah ka kore mana shi. Allah ka sa mu a cikin aminci. Abubuwa ana ta shishirya su, ana ta shishirya su, babu daɗi. To amma mun yi tawassuli da kamilu zati. Allah kar ka haifar da tashin hankali a Kano. Allah kar ka haifar mana da matsaloli a Kano. Allah ka zaunar da mu lafiya. Halin da ake ciki na tsadan nan da kai tajalli da su, ya Allah muna so kai tajalli ka ɗauke wannan tsadar don albarkar Sayyidina Rasulullahi. Babu wani mutum wanda za a ce shine yayi kaza yayi kaza, yau al'amari duka ya koma gurinka. To Ubangiji muna tawassuli da Sayyidul Wujudi, Allah ka ɗauke mana musiba, ka ɗauke mana tsada, ka ɗauke mana wahala, kuma sannan komai tsadar kuma kakka hana bayinka abin da za su. Albarkar Sayyidina Rasulullahi alaihi salam. Ba da fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu wasallam.